Assalamu alaikum warahmatullah. So barkanku da zuwa wannan course, wato wannan tutorial da na ce zan ba ku game da yadda za ku fara wani business, wato business da ake kira verification. Mafi yawan ku za ku riƙa tambaya, wannan wane business ne wanda nake cewa in ka iya shi za ka iya buɗe shago, ko kuma irin menene ma verification business? So wannan business ɗin ba kowane business ba ne illa business da za ka riƙa ma mutane verifying details nasu, kamar irin su NIN, irin su BVN verification, ko kuma idan mutum ya manta da NIN nashi, za ka iya mai retrieving NIN nashi. Da phone number nashi kaɗai za ka samu NIN nashi. Maybe wani zai ce ya manta da NIN nashi, bai san ma irin yanda zai yi printing ID card ba. So za ka iya ma mutum printing ID card da phone number shi kaɗai. Wannan wani trick ne nake so na koya muku, ko kuma in ce wani irin business ne wanda ba kowa ya san da shi ba. Abin da za a riƙa yi a wannan business ɗin shine za ka riƙa yi ma mutane printing ID cards, za ka yi ma mutane verification. Idan mutum ya manta da BVN nashi, ko kuma idan mutum yana so ya yi printing BVN abin nan slip nashi, za ka iya yi mai printing nashi, wato za ka yi mai downloading PDF ɗin, sai ka tura mai ya je ya yi printing. Online za ka riƙa yin wannan business ɗin, amma idan kana da kuɗi za ka iya buɗe shago ka riƙa yin shi. Kamar yadda kuka sani, in mutum na so ya yi printing ID card, sai ya je ya kashe kusan 3,000, 2,000, 3,000. Zai je siya slip ɗin. Ana sayar da slip ɗin, na gani ko 800 ne ko nawa ne online. In ya saya slip ɗin, sai ya je kai a yi mai da makamancin haka. So kai aikinka shine za ka riƙa samu cikin sauƙi NIN slip, za ka samu cikin sauƙi. Ta yaya za ka samu NIN slip ɗin? Za ka samu da phone number. Ba dole sai ka san NIN na mutum ba, ba dole sai mutum ya tuna NIN nashi ne za ka mai printing slip ba. Saɓanin mutane mafi yawa, sai da NIN suke iyawa. So zan koya muku trick ne yanda ake amfani da shi. So da phone number za ka yi printing NIN, za ka yi printing NIN kuma da date of birth na mutum da kuma details nashi. Sannan kuma za ka yi printing NIN na mutum da NIN nashi. So a taƙaice kenan, abin da za ka yi ka yi ma mutane shine NIN verification, BVN verification, abubuwa guda biyun nan. Wani irin NIN verification? Shine ka yi musu printing ID card, wato ID card plastic. Sai ka yi musu printing ID card, sai ka tura musu je su yi printing plastic. Ka san ID card na NIN, kamar yadda kuka sani, kamin a same shi yana da wahala, ko kuma wani lokaci ka ga NIN portal yana samun matsala. So amma a wannan wurin, a wannan platform da zan nuna muku, cikin sauƙi. Nawa suke yi? 150, 200, 250 highest. Za ka ansa kusan 1,000, sannan kuma za ka yi kashe kawai 200 ko 250. Abin da ya sa na ce muku ba za ka kashe ko ₦5 ba wurin wannan business ɗin shine ba da kuɗinka za ka fara ba. Mutum ne zai ce ma yana so a mai NIN verification, ko yana so ya yi verifying wani abu, bai san wani ID card zai amfani da shi ba. Kai za ka yi ansan 500 ko 1000 ko makamancin haka, sai ka yi mai generating ID card nashi. ID card, legit ID card nashi za ka yi mai generating, duk wanda yake so, in NIN ne, in ma BVN verification ne. Wani lokaci za ka ga banki, ka je banki za a buɗe banki, sai a ce ma ai network nasu bai da kyau, ba za su iya ma verifying NIN, BVN naka ba, sai dai ka dawo gobe. Ko kuma su ce in za ka iya zuwa ka yi verifying a su irin cafe ɗin nan, ka je. So cikin sauƙi za ka riƙe mutane verifying BVN. Da me za ka musu? Da phone number nasu kawai za ka yi samun BVN nasu. Sannan kuma da BVN nasu za ka yi samun abin nan nasu, za ka yi printing slip nasu, details nasu, komai da komai. So business ɗin kenan. So in ka iya wannan business ɗin, za ka iya buɗe shago ya kasance abin da kake yi kenan. Kaga ba ruwanka da wai ka je sai ka je ka wani dogon registration. Zan nuna muku hanya ne mafi sauƙi wanda ko ₦5 ba za ka kashe ba, kuma za ka riƙa yin wannan business ɗin. Kuma abu ne wanda yake legit, ba wai wani abu irin illegal abu ba ne. So a taƙaice kenan, kada na cika ku da surutu. Yanzu bari mu shiga kai tsaye zuwa yanda za ka fara, wani platform ne, yaya za ka yi da makamancin haka. So let's go in. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari nuna muku wane platform ne, sannan kuma yaya za ka yi, me ake yi a ciki da makamancin haka. Nuna muku dai, nuna muku komai da komai akan wannan platform ɗin. So yanzu platform ɗin nan, in kana neman ka shiga, abin da za ka yi shine za ka shiga Chrome naka ko kuma browser naka, depending on the system ne, ko da me sunan shi, desktop ne, ko da phone ne, ko kuma duk yanda dai za ka yi accessing dai website. Kawai abin da za ka yi shine ka shiga browser. In ka shiga browser, sai ka je Digital Verify, ka yi searching Digital Verify.
Gashi nan digitalverify.com.ng. Kun gan shi nan, digitalverify.com.ng, digitalverify.com.ng. Kun gani ai, sai ka shiga. So duk lokacin da kake so ka yi wani verification ko kake so ka yi wani abu haka akan wannan platform ɗin, kawai wannan digitalverify.com.ng za ka je. Kun gani website ɗin. Za su sun ce suna menene? ID verification, document verification, sai menene kuma? Biometric authentication, sai mai image matching. Ga su nan dai abubuwa dai daban-daban za ka iya da wannan platform ɗin. So hanya ne wanda za ka fara samun kuɗi, mutane ma ba za su san ya kake ba, ko kuma yi tunanin ƙila ka je ka yi registration da federal government ne, ka kashe maƙudan kuɗi kamin a baka license. Ba san cewa eh hanya ne mafi sauƙi ba. So yanzu abin da za ka yi shine, farko dai abin da za ka yi shine za ka yi clicking wannan "Get started". In kai clicking "Get started", zai kawo ka nan wurin da zai ce ma ka yi login ko ka yi registration. Tun da farkon zuwan ka ne nan, kaga ba za ka iya login ba, sai dai ka yi menene? Ka yi registration. To ta yaya za ka yi registration? Idan kana so ka yi registration, abin da kawai za ka yi shine za ka yi clicking wannan "Sign up" ɗin. Shi za ka yi clicking. Yanzu ka yi clicking "Sign up", zai kai ka pejin da za ka yi registration. So a wurin pejin nan ne za ka sa details naka, wato username, name naka da details naka dai. Gashi na kun gani: first name, last name, email, phone number da password. So yanzu za ka yi selecting details naka correct one fa, ka tabbatar ka yi selecting correct one, so da kada wani lokaci ka zo kana so ka yi wani abu ka samu matsala ka kasa gyarawa, don za a iya tambayan ka details naka. So yanzu za ka sa first name. Misali yanzu first name ɗina, zan sa first name ɗina kenan, misali first name. Sai bari in sa last name. So yanzu kun ga na sa first name sai da last name. Wannan dan dai tutorial ne shi sa na sa haka, amma real account da nake amfani da shi nake wannan business ɗin ba haka na sa ba, na sa real details ɗina ne. Sai wurin email address, kun gani, sai ku sa email naku, real email naku, real email address naku. Idan kuka sa real email address naku, sai menene kuma? Yanzu sai ku sa phone number. Yanzu wurin phone number kuma za ka sa real details naka, real phone number naka. Bayan ka sa real phone number naka, me za ka yi next? Kawai abin da za ka yi shine sai ka yi selecting password. Yanzu wurin selecting password, ka tabbatar cewa menene ka sa password wanda za ka tuna, sannan kuma password mai ƙarfi. So in kai wannan ka tabbatar details naka is correct, abin da za ka yi next shine za ka yi clicking wannan "Sign up" ɗin. So da zaran ka yi clicking "Sign up", kun gani zai kawo ka nan inda zai ce ma ka yi verifying details naka. So yanzu yaya za ka yi verifying? Abin da za ka yi shine za ka shiga email address naka, wato Gmail ko kuma Yahoo ko kuma wani email dai da kasa za ka shiga, za a turo ma wani code wanda za ka kwasa ka zo ka saka nan. Yanzu bari in shiga email ɗina. Yanzu kun ga na shiga email, ga email da suka turo min nan. Yanzu za ka kwasa wannan code ɗin. Shi za ka kwasa. In ka kwashe shi, sai ka je ka wato ka yi copy, ko kuma in kana amfani da wani waya ne, in ka yi copy ko kuma ka yi typing. Yanzu ka kwashe shi a haka, sai ka je ka saka a wurin nan da aka ce ka sa OTP. Kun gani nan wurin, sai ka yi pasting wannan code ɗin da ka kwasan nan. Yanzu sai ka yi clicking "Verify". Kun ga automatically ya kawo ni wurin da zan yi login. Yanzu tunda na yi creating account, na yi verifying account, abin da zan yi shine login. So duk lokacin da na zo zan shiga wannan website ɗin ko zan yi wani carrying wani activity a site ɗin, yanzu ba sai na sake wani registration ba, login zan riƙa yi. Ta yaya zan riƙa login? Email address naka nan da kai registration da shi da password shi za ka saka. Yanzu bayan ka yi registration, ka yi login, kun ga ga dashboard ɗin nan ya kawo ni cikin dashboard. Yanzu cikin dashboard ɗin nan zan iya yin abubuwa daban-daban kamar yadda na gaya muku. Mutum zai iya yin verification na NIN, zai iya yin na BVN. Za ka iya searching NIN na mutum da phone number nashi, za ka iya printing ID card, za ka iya slip, NIN slip da makamancin haka. Komai da phone number za ka iya. In fact, in ma bai san phone number nashi ba, za ka iya tambayan shi first name da last name da kuma date of birth, sai ka neman mai NIN nashi. Kun gani kenan. Abu ne wanda sai wanda ya san kanshi kamin ya san yadda ake yi. Abin da mutane suke yi kenan, suna ta generating kuɗi online during akan verification, amma ba su faɗa ma mutane cewa ga hanyar da ake samu. So wannan wani hanya ne wanda kai ma za ka iya riƙewa ka fara cashing out da shi. So menene ya kamata mu yi first? Menene abun farko da za mu yi? Abu na farko da za ka yi shine idan kana so ka fara wannan, Za ka yi. Kamin mu ci gaba, bari nuna muku wani platform inda za ku rika samun data cikin sauki. Wannan platform din ana kiran shi Hironic Wallet. A wannan platform din datan suna da sauki kuma they are reliable. Kuma ba irin double charging data suke sayarwa ba. Abinda mafiyan ku ba ku sani ba shine mafiyan platform ɗin da kuke zuwa kuna sayan data suna sayar muku da data ne wanda ake kira double charging data, wanda ka sayi 1 gig, kamin ka sani ya kare, ka sayi 10 gig, kamin ka sani ya kare. So wannan platform din they are reliable, easy going mutane ne, customer service nasu 24/7 ne. Kar ku manta wannan platform din ya kasance wurin sayan datan ku. Abinda za ku yi shine, in kuna so ku fara sayan data ko kuma ku fara sayar da data daga platform din, abu na farko shine in kana amfani da Android, ka je Play Store ka yi downloading app da ake kira Hironic Wallet. Kawai ka yi searching Hironic Wallet. In kuma kana amfani da Apple ne, wato iOS device, ka je Apple Store naku ka yi searching Hironic Wallet. Kila kuma lokacin nan da kake kallon wannan bidiyon babu application din a iOS platform. Abin da za ka yi shine ka je www.hironicwallet.com. Duk steps din iri ɗaya ne da Android da kuma mai sunan shi iOS, ko kuma website ɗin da kuma application, duk hanya ɗaya ne. In ka yi download application ne, kawai ka yi register. In ma ta website ne, in ka shiga www.hironicwallet.com, sai ka je wurin register. That means in kana zuwa daga farko kenan. In ka shiga wurin register, gashi nan, sai ka sa details naka ga baki ɗaya. In ka sa details naka, ka tabbatar ka sa password mai ƙarfi, sai ka yi register. In ka yi register, kana register, abin da za ka yi shine
sai ka yi login da username da password da ka yi registration. Sannan sai ka yi selecting PIN, 5 digit PIN.
For wannan 5 digit PIN din da shine zaka rika irin transaction naka, duk wani data da zaka siya sai ka sa wannan PIN din. Bayan ka yi selecting, sai ka yi go, wato ka yi verifying PIN naka. Yanzu gashi nan ka yi registration successfully. To yaya zaka fara sayan data? Abin da zaka yi shine zaka yi funding wallet naka. Zaka yi in ka saba sai da data ko kuma sai da data kake yi ko kuma kanka kake so ka yi ka rika sayan ma data, kawai ka yi funding wallet naka. So su kuma suna da hanyoyi guda biyu wanda ake funding wallet. Hanya na farko shine automated funding. Automated funding din nan gashi nan, ka danna wurin nan zaka ga bank details naka, wato account numbers naka. Duk wani kuɗi da ka tura cikin wannan account numbers ɗin, either Moniepoint ko kuma Wema Bank ɗin nan, duk wani kuɗi da ka tura a ciki zaka gan shi ya reflecting a wallet naka automatically. So hanya na biyu kuma shine zaka yi manual funding. So manual funding ɗin nan, kawai kai clicking wurin nan zaka ga da aka rubuta manual funding, kai clicking manual funding. Da zaran ka je, za nuna ma account number a wurin ka tura. In misali kana so ka tura 500 naira ne, ka tura 500 naira zuwa account number nan, sai ka dawo cikin application ɗin ko kuma website ɗin, sai ka yi clicking verify. Da zaran ka yi clicking verify, wato automatically zai ce ka sa account number naka, sai ka sa account number da ka yi amfani da wato ka tura kuɗin, inda sunan ka zai fito. In POS ne, ka sa POS account number ɗin yanda sunan zai fito. So sai ka yi clicking verify. In ka yi clicking verify, wato zaka sa har da amount ɗin ka tura, sai ka yi clicking verify. Kana clicking verify, kawai ka jira within 5 minutes kuɗin ka zai shiga, sai dai ka sai datan da zaka siya. Shi ma kuma automated funding wanda muka fara daga farkon nan, shi ma kana turawa, da zaran kuɗin ya shiga account number da ka tura, automatically zaka gan shi a wannan wallet ɗin. So amma abin da ya kamata ku sani shine a wannan automated banking ɗin, banki za su yi charging naka 50 naira, amma kuma a manual funding free ne, ba za a charging naka ko naira 5 ba. So bayan ka sa kuɗi a wannan wallet naka, wato ka sa kuɗi a ciki, abin da za ka yi na gaba shine ka sai data. Ta yaya za ka sai data? Ga wurin nan da ko ga an yi clicking, an sa wato buy data, inda aka rubuta buy data ɗin ko kuma data, ka yi clicking wurin. Da zaran ka yi clicking wurin, automatically zai nuna ma cewa ka yi selecting network. Misali MTN kake so, sai ka yi selecting MTN. Da zaran ka sa MTN, sai ka je wurin phone number, gashi nan, sai ka yi selecting wato plan ɗin da kake so. In 1 gig ne, in 2 gig ne, in 3 gig ne, in 4 gig ne, za ku ga ko nawa ne. Sai ka sa maybe 1 gig kake so ka siya, sai ka yi selecting 1 gig. In ka yi selecting, sai ka je menene, mostly ana amfani da SME ko kuma corporate gifting. Duk wanda ka yi amfani da duk ɗaya ne. Ka sa SME ko corporate gifting, duk wanda ka ga dama ka sa. In Airtel ne, mostly corporate gift ake amfani da shi. In kuma min sunan shi MTN ne, mostly ana amfani da SME ne. So in kai selecting wanda kake so, duk ɗaya ne, kar ku ba ma kanku wahala, SME ko corporate gifting duk abu ɗaya ne. So in kai selecting, sai ka sa phone number ka, wato idan kanka kake so ka siyan ma, ka sa phone number ka, sai ka sa pin na, ka yi clicking me sunan shi, zaka ga nawa ne kuɗin yake, sai ka yi clicking proceed, sai ka sa pin naka, wato wannan pin da kai selecting lokacin da kake registration. In kai clicking wannan, sai ka je proceed, automatically sharp sharp za ka datan ya shiga account naka. In kuma wani kake so ka siyan ma, duk hanya ɗaya ne, kawai phone number shi ne kawai zaka sa, sai ka tabbatar cewa wallet naka is funded, kana da kuɗi a ciki. Kar ku manta Hironic Wallet ya kasance wurin da za ku rika sayan data. Ka je hironicwallet.com ko kuma ka je ka yi downloading application na Hironic Wallet. Idan baka ga application ɗin a Play Store ko kuma App Store ba, kawai ka je www.hironicwallet.com, ka shiga ka yi registration ko kuma ka yi login, sai ka fara sayan data ko kuma ka fara sayar da data. Kar ku manta Hironic Wallet ya kasance wurin sayan datan ku. So mu shiga kai tsaye cikin bidiyon da muke kallo.
Farko da za ka yi shine, idan kana so ka fara wannan, za ka yi funding wallet naka. Don me? Da kuɗi shine za ka riƙa wannan charges ɗin, ko kuma wannan verification ɗin, ko kuma wannan ID card printing ɗin. So abin da yasa na ce muku za ka iya ba tare da ka kashe ₦5 naka ba shine, za ka iya in baka da kuɗi a hannu kawai za ka iya bari idan ka samu client, idan wani ya zo ya ce yana so ka yi mai printing ID card, misali za ka ce ma okay, to 1000 kake yi. So 1000 ɗin nan, in ya tura ma 1000, kai kuma me, sai ka tura maybe 300 ko 350 a cikin platform ɗin, sai ka yi verification ɗin, ka fitar mai da NIN nashi. Ko kuma ya manta da NIN nashi, ka ce mai kana charging 15, ka mai retrieving. Ko kuma a'a, bai san ma phone number nashi ba ma da ya yi registration na NIN, so kuma yana neman NIN slip ko kuma ID card ko kuma premium ID card ɗin nan. Abin da za ka yi kawai, za ka ansa maybe 1000 ko 12 ko 15, depending on yanda kai ka sa kuɗinka. Sai ka zo nan ka tambaye shi sunan shi, first name da last name da kuma date of birth, sai ka yi mai printing. Za ka iya komai a wannan website ɗin. Bari nuna muku dalla dalla. Amma dai abu na farko da za ka yi, misali yanzu za ka iya funding wallet naka. Yanzu bari in sa 1000 a ciki. Yanzu kun gani, idan za ka yi funding wallet, abin da za ka yi shine za ka yi clicking wannan fund wallet. In ka yi clicking fund wallet, sai ka sa nawa kake so ka saka. Misali yanzu ina son sa 1000 a ciki. In ka sa kuɗin da kake so ka saka, sai ka yi clicking fund now. Da zaran ka yi clicking fund now, abin da za ka yi next shine za ka yi selecting ta yaya kake so ka sa kuɗin. Za ka yi bank transfer ne ko bank ne ko USSD. Mostly ni dai ina amfani da pay with transfer. In ka yi clicking pay with transfer ɗin nan, kun ga zai muku generating account number. Wannan account number ɗin ba wai an baka account number ɗin da za ka riƙa sa kuɗi ko lokaci da kake so ka sa kuɗi ba ne fa. Abin da za ka yi shine first, ko in ce single payment ne, one time payment ne. Kuɗin da ka sa a nan na farkon nan, duk lokacin da ka zo za ka sake sa kuɗi, sai an sake ma generating wani account number. So yanzu kun ga sun mun generating Paystack Titan account number. Yanzu zan yi copy account number nan, sai in je in saka. Nawa suka ce in sa? Ku riƙa la'akari da nan. Ku riƙa la'akari da nan. Nawa aka ce ka saka? 1000 ko? 1000 za ka saka. Kar ka sa 1000 ko ₦1 kar ka ƙara, kuma ko ₦1 ko kobo ɗaya kar ka rage. So yanzu bari mu je. Bari in je in saka kuɗin, bari in transfer. Yanzu kun gani na tura nawa? 1000 zuwa cikin account ɗin. Yanzu abin da zan yi shine zan koma wannan platform ɗin. Yanzu bari in koma. Yanzu kun gani payment successful. Kun gani kenan. Yanzu kun ga automatically ga kuɗin nan a ciki. So yanzu tunda na sa kuɗi a ciki, menene next? Yanzu zan iya fara activities a wannan website ɗin. Bari nuna muku activities da za ku iya. So yanzu abin da za ka yi idan kana so ka fara kawai ko, za ka yi clicking wannan three dots ɗin nan, wannan navigation bar ɗin nan, shi za ka yi clicking. Tun da yanzu mun riga mun yi funding wallet, abin da za mu fara kenan. In muka yi click yanzu, za ku ga komai da za ku iya. So bari in nuna muku abubuwan da wayannan list ɗin suke na navigation bar. So na farkon nan shine dashboard. Duk inda ka je kai clicking dashboard, zai dawo da kai nan, wato nan wurin zai dawo da kai. Sai na kusa da shi shine NIN services. So duk wani abu da suke yi akan NIN, wato kaman printing slip, printing recharge, na ce recharge card, printing ID card, printing me sunan shi, plastic ID card dai da sauransu. Duk in kai clicking wurin NIN service ɗin nan zaka gani. Kaga misali NIN search. Wannan NIN search, za ka yi searching NIN na mutum ne, sai ka yi printing. Ina fatan kun gane. Sai NIN phone number. NIN phone number ɗin nan, wato phone na biyun nan kenan, yana nufin cewa misali yanzu mutum ne zai zo ya ce ma shi ya manta da NIN nashi, kuma yana neman ya yi printing ID card ko kuma ya yi printing slip ɗin. Abin da za ka yi kawai, za ka ansa phone number shi da ya yi registration, wato da zai buɗe NIN, da wani phone number ya yi registration. In ka tambaye shi wannan phone number ɗin, kai kuma sai ka zo wurin NIN phone ɗin nan, ka zo ka sa phone number shi, sai ka yi printing. Ina fatan kun gane. Sai NIN using VNIN. VNIN ɗin nan shi ma code ne, wato number ne, wato wanda za ka yi amfani da shi ka yi printing NIN naka. Ina fatan kun gane. Sai na gaba wato shine BVN, BVN services ɗin nan. BVN services, wannan BVN services za ku yi amfani da shi ku buɗe, wato ku yi printing BVN slip naku.
Ko kuma wani ne irin maybe a banki za a ce ba network ko makamancin haka. Idan mutum na neman a yi mai printing BVN slip nashi, verification nashi na slip, to zai zo nan kawai ya sa in ka ansa kuɗin da za ka ansa, sai ka zo nan ka sa BVN nashi, sai ka yi mai printing slip ɗin. Ina fatan kun gane. Sai wurin verification ɗin nan, shi verifications ɗin nan, duk wani verification da kai za ka gan shi a nan. Misali, kana so ka sake downloading, za ka gani a nan. Sai transaction, duk wani transaction. Sai pricing. Wurin pricing ɗin is very important. Za ka zo ka duba nawa nawa suke yi, nawa nawa ne komai da ake yi a wannan website, nawa nawa ne, sai kai ma ka san price da za ka sa. Ina fatan kun gane. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bari nuna muku list of abubuwan da suke yi. Yanzu kun ga ga abun da suke yi nan: print regular NIN slip, za ka yi printing NIN slip, normal NIN slip ɗin nan. Sai print improved NIN slip, akwai wani improved NIN slip, duk za ka iya printing a ciki. Sai kuma print premium NIN slip. Premium NIN slip shine wannan card, ID card ɗin nan mai green ɗin nan. Wannan improved NIN slip shine ID card mai white ɗin nan. Sai BVN verification slip. BVN verification slip shi ma za ka iya printing nashi a nan. Sai voters card. Voters card, na ga kamar sun cire link ɗin voters card, maybe abin nan nasu ya license nasu ya expire, in sai renewing za su dawo da shi. So suna printing voters card, ba sai ka je ka sha wahala wurin layi ba. Sai print NIN verification page. Wannan NIN verification page ɗin nan, misali in ka je banki za a ce ka je ka kawo verification page naka na NIN ko makamancin haka, ko kuma wani zai ce ma an ce ya kawo, bai san da zai samu ba. To kaga wani hanya ne da za ka riƙa samun kuɗi da shi, ka riƙa ma mutane printing kana tura musu. Sai na ƙarshen nan, print BVN verification page. Shi ma BVN verification page za ka iya printing nashi, wato verification page dai normal dai. So bari dai mu je ma kai tsaye dai ma mu bi abun practically. So yanzu bari mu je, in na yi clicking nan, abu na farko da zan fara shine zan yi wannan NIN services ɗin nan, wannan NIN search ɗin nan. In na shiga NIN search yanzu nan, sai duba menene mutum yake so a mai searching. In NIN slip ne, kaga za su yi charging 200 naira. So yanzu zan iya sa NIN ɗina. In na sa NIN ɗina, sai in yi searching, za ku gani, sai in yi downloading. Yanzu dai bari in sa, sai in yi downloading. So gashi nan na sa NIN ɗina, so zan yi clicking wannan verify. So yana kan verifying dai har yanzu. Kun ga ya yi gama verifying. In na scrolling down, zai fitar mun da image da sunana da komai dai da kuka sani. Komai dai da kuka sani, gashi nan dai kuna gani ai, ni ne nan ai. So amma dai zan covering fuska na da kuma details ɗina saboda tsaro. So yanzu zan yi clicking download. Yanzu na yi clicking download, yanzu nan kun ga ya yi mun downloading ko? Sharp sharp, ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzu wani ne ya sa ni yi downloading ya yi mai, to kaga yanzu nan kawai abin da zan shi ne me zan tura mai abun nan nashi, na samu kuɗi na kenan cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzu bari in buɗe slip ɗin ku gani. So kun ga NIN slip ɗin ai. Yanzu ka je cafe ka tura musu, kawai za su ma download, za su ma printing nashi ne. Kun ga NIN slip ɗin ai. Cleared, clean and kuma legit, ba wani abun nan. NIN slip naka kenan, baka da wani matsala. So gashi nan dai kun gani ai. So a taƙaice kenan, wannan slip ɗin kenan. Kun ga sun charging ɗina 200 naira. Zan yi covering wasu wurare a nan saboda tsaro. Zan yi covering abubuwa ma ba ma wurare ba, zan yi covering abubuwa a nan saboda tsaro. Amma dai gashi nan dai kuma dai kun gani ai. So a taƙaice kenan. So yanzu kun gani, yanzu misali zan yi clicking navigation bar ɗin nan, na koma dashboard. Kun ga kuɗina ya ragu ko? Ya zama 800. So da me an cire 200 wannan NIN slip da na yi searching. So bari mu je wurin NIN kuma, sai mu je wurin phone number. Yanzu mutum ya manta da details nashi, zaka yi mai printing, ko kuma ba ma sai ya manta da details nashi ba, maybe phone number kawai zaka iya tambayan shi me phone number shi, kawai zaka yi mai generating NIN ID card ko kuma slip. Yanzu mu kaddara ID card. Yanzu tunda mun riga mun yi na slip, bari mu je kan ID card. So bari mu je premium ID card ɗin nan, full premium ID card. Kaga za su yi charging 350, kai kila ka ansa 1000 haka ko kuma 800 ko makamancin haka. Za su yi charging 350. Yanzu phone number ɗina da na yi registering NIN shi zan saka a nan.
هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها.
Yanzu kun ga na saka phone number ɗina da na yi registering NIN ko? So abin da zan yi kawai, zan yi clicking verify.
ربي قريب مجيب.
So zai tsaya ya ɗan yi loading, ya yi loading, ya yi verify. In ya yi verify ne zai ce ma ka yi downloading.
Ina fatan kun gane. In ya gama verifying, zai fitar ma da details naka a ƙasa, sai ce ka yi downloading slip ɗin. Yanzu ka yi downloading slip ɗin, sai ka tura ma client naka. So kun gani ai, kun gani ya riga ya gama komai. Yanzu zan yi downloading. Yanzu bari in downloading, sai in buɗe nuna muku premium ID card ɗin. So yanzu kun gani, bari in buɗe. So kun ga premium ID card ai. Wannan exactly premium ID card da kuka sani, ana zuwa ana ansan kusan 15 ko makamancin haka da ku. So wannan kawai in ka samu wannan, sai dai ka kai cafe a yi ma menene, a yi ma printing. Shikenan kawai, ba tare da ɓata lokaci ba. Ina fatan kun gane. So a taƙaice kenan, kun ga ba da wani wahala ba, da phone number ne na yi generating wannan NIN slip ɗina. So yanzu a taƙaice kenan, in na sake clicking nan, na yi clicking dashboard, na duba kuɗina, kun ga ya rage 450 ai. So yanzu zan iya zuwa navigation bar kuma, sai in duba menene nake so na yi. Na tunda yanzu na nuna muku yadda za ku yi da phone number, yadda za ku yi searching VNIN ɗin nan. To VNIN, ban san VNIN ɗina ba, da na duba. To da VNIN ma za ka iya amfani da shi, shi ma ka yi generating slip. Improved NIN ɗin nan ne ba mu yi riga mu yi ba ko? So bari nuna muku improved NIN, amma bari mu yi amfani da phone number. Za ka yi selecting improved NIN, sai ka sa phone number, ko kuma in search kake so kai, sai ka je wurin search ka sa NIN.
ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز. وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في دارهم جاثمين. وأخذ الذين ظلموا
Yanzu kun lura, yanzu na yi mistake a wurin phone number da na sa na yi verifying, bai nuna mun ba, saboda wannan phone number ba yi register NIN da shi ba. Da a ce an yi register NIN da shi, da ya buɗe mun, amma bari sa ainihin phone number ɗina.
إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا لثمود. ولقد جيءت رسلنا إبراهيم بالبشر قالوا سلاما قال سلم.
Yanzu yana verifying. Da zarar ya gama verifying, zai mun generating. Kun gani ya gama verifying. Yanzu zan je ƙasa. Na je ƙasa, sai clicking download kawai. Na clicking download, sai in yi downloading. Yanzu bari in buɗe ku gani. So kun ga wannan fari-farin nan shine improved NIN. So wannan ya fi sauƙi, sai green ɗin nan, sai kuma wanda ya fi sauƙi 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 shine slip ɗin. So a taƙaice kenan, ina fatan kun gane. So yanda za ka riƙa verification kenan. Za ka riƙa mutane verifying, kana turawa. Za ka ma iya, bari in baku business idea. In baka da cafe ko kuma ba za ka iya buɗe shago ba, abin da za ka yi shine za ka riƙa yin ma mutane printing, ka riƙa ma mutane generating, sai ka samu cafe ko kuma wasu masu printing ID card, sai ka ɗan yi liaising da su, wato ka ɗan yi ku haɗa business dai, ka ce okay, idan ka samu client da suke son ID card, kai za ka yi generating, ka gane, sai ka kai musu, su kuma su yi printing. Kaga za a ɗan rage ma kuɗi ko makamancin haka. So kai kuma sai ka ba ma wanda ke son ID card ɗin. Ina fatan kun fahimce ni. Ban san ko kun gane magana na ba. Yanzu misali ni zan fara wannan business ɗin yanzu. To kuma ba ni da cafe. Kun san mostly za ka tura ma mutum PDF ne shi ya je cafe. To idan kana son kuɗin ka ma ya ƙaru, ko da baka da shago, kawai ka je ka ɗan yi liaising da wasu masu shago haka, sai ka ce okay, kai ga abin da kake yi nan. In ka samu client, za ka kawo musu, za ka yi printing, za ka yi tura musu PDF su yi printing, sannan kuma su mai da shi ID card. In sun mai da shi ID card, maybe ka riƙa ba su 500, kai kuma kana son maybe 15 wurin wanda ke so. Ina fatan kun gane. Dan mostly ID card nawa ake yi? Ana yin shi kusan 15 ne. In ka ansa 15, kaga ka yi generating abun at the rate of 200 ko 250 ko 350, ka ba ma masu cafe 500. So no, a cikin 15 dai maybe ka kashe 500 ko kuma ace ka kashe 700, kana da riban maybe 800 ko 700 a taƙaice kenan. So yanzu mun ga na NIN, yanda za ka riƙa verify na NIN. So na BVN yanzu abin da za ka yi shine, idan kana so ka ma mutum generating BVN slip nashi, ko yana so ya san menene details nashi na BVN, ko kuma kana so ka san details na mutum na BVN, abin da za ka yi shine za ka zo wurin BVN slip ɗin nan. Ka zo navigation bar, sai ka zo wurin BVN slip. In ka zo BVN slip, sai ka yi selecting BVN. Kun ga su slip na BVN 100 naira ake yi. Za ka ma iya ansa maybe 500, kai kuma kan ana charging naka 100 naira. Sai ka sa BVN na client naka.
In ka sa BVN ɗin, kun ga na sa BVN ɗina, yanzu bari in verifying.
قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا
Yanzu kun ga BVN ɗina nan, na yi verifying nashi. In na dawo ƙasa yanzu, kun gani ai zan ɗan yi cover da abubuwa dai saboda tsaro. So gashi nan, abin da zan yi kawai zan yi downloading. In na yi downloading yanzu, za ku gani yanzu bari in buɗe. Kun gani, bank verification number gashi nan. Duk inda ka kai wannan verification number ɗin is accepted, duk inda ka kai wannan. Kun gani ai. So a taƙaice kenan. Kun gani, gashi nan bank verification number, details naka, komai an ma verifying. So gashi nan kuna dai gani ai. So babu wani rikici. So yanda abun yake kenan. So kaga za ka iya fara wannan business ɗin, kai ma za ka ɗan iya toggling site ɗin ka ɗan dudduba. Za ka iya toggling ka dudduba me da me za ka iya da wannan website ɗin da kuma makamancin haka. Sannan kuma support nasu, za ka iya contacting support. Ina fatan kun gane.
So yanzu kun riga kun gane wane business ne, sannan kuma yaya za ku fara da kuma yanda za a yi dai a ce ku fara printing. So kamar yadda na yi alkawari, zan gaya muku methods kamar guda biyu haka ko uku wanda za ku samu client. So wanne methods ne kuke ganin cewa yanzu za ku yi amfani da shi domin samun client? Wato client su ne wayanda za su yi patronizing business naku. So bari mu gani. Akwai methods dai daban-daban, ko kuma in ce akwai method da yawa wanda za ku yi amfani da shi, but guda biyu zan ba ku ko kuma guda uku depending on abin da kai na iya kawowa. So yanzu bari mu shiga, bari mu nema suke kiran shi notes. Ok, so yanzu ga mu nan cikin notes, bari in clearing komai a nan. Aha, so yanzu abubuwan ko kuma hanyar da nake tunanin za ku iya samun client, ko kuma hanyar da dai mafi sauƙi wanda za ku samu client, na farko shine advertisement. So ta yaya za ku yi advertisement? Za ku iya yin advertisement hanyoyi daban-daban. Shine ku yi creating banner, ko kuma in ce ku yi creating banner dai wanda za ku riƙa posting a san cewa eh, kuna business ɗin nan. Za ku yi posting banner, ku yi creating banner, ku sa irin BVN printing verification, NIN slip printing, da kuma irin mutum ya manta da NIN, za ku san yadda za ku sa a banner naku. Na farko kenan, sai ku riƙa sharing a status naku da social media naku. So wannan hanya na farko kenan. That is ta banner kenan ko. So hanya na biyu wanda za ku yi amfani da shi shine hanyar Facebook ads. Facebook ads. Facebook ads ɗin nan, ta yaya za ku yi Facebook ads? Facebook ads shine irin advertisement da za ka biya Facebook su yaɗa ma, su yi ma, su yi promoting post naka. Za ka yi posting abu, sai ka yi promoting nashi domin ya kai wurin target audience naka, shine Facebook ads. So wannan ba dole ba ne domin za ku kashe kuɗi gaskiya a Facebook ads. But wannan na banner, kun yi banner ku riƙa sharing wannan, kaga ba za ka kashe ko ₦5 ba, kuma za a san cewa kana business ɗin. So ta yiwu wani zai iya referring ma through irin banner naka. So abu na ƙarshe, ko kuma in ce hanya da nake tunanin mafi sauƙi, ko kuma hanyar da dai na san cewa eh, in kuka bi wannan hanyar za ku samu client sosai, shine za ku je irin cafe da suke printing NIN, ko kuma cafe da suke printing ID card, ko kuma irin normal cafe dai, dan ba kowa ya san yadda ake wannan abun ba. Kawai za ka yi liaising da su ka ce okay, kana iya musu generating kowane irin verification card ne kamar NIN. So NIN su kuma sai su yi printing. So za su sa shi a cikin list na abubuwan da suke yi a cafe ɗin. Za su ce okay, yanzu tunda kai kana iya generating online, su kuma suna da shago, suna da cafe, abin da za ka riƙa yi shine za su riƙa turo ma details na mutane, kai kuma ka riƙa musu generating ID card ɗin, su kuma suna printing. Ka gan ka je kawai za ku san da za ku yi business ɗin wannan, ban san da dai za a yi ba, amma dai in ka je ka samu masu cafe Kai musu bayanin ga kai ga abin da kake yi, duk wani verification. In ma mutum ya manta da NIN nashi ne, za ka yi mai retrieving. Maybe mutum na so ya printing ID card nashi, ba sai sun je sun biya kuɗi mai yawa ba. Za ka iya sanin yanda dai za ka kuɗin da za ka gaya musu ta yanda don suna biyan kusan 800 ne ko 1000 kamin su yi generating wannan. So ka gan kai ka zo musu ka ce okay, za ka riƙa musu generating at the rate of ₦500 ko ₦400. Ka ga duk wani client da za su samu, kai za su nema. Ina fatan ka gane, ba dole sai kana shagon ba, kawai za su iya tura ma phone number na wani su ce ka yi musu generating BVN slip ko kuma NIN slip ko kuma NIN ID card ko makamancin haka. So abu hanya na uku kenan ko. So hanya na huɗu shine za ka yi advertisement da WhatsApp TVs. Idan ka san masu WhatsApp TV, za ka iya musu bayanin cewa okay, hanya na biyu na ce cafe ko. So hanya na uku shine menene? WhatsApp TV. WhatsApp TV. So idan kana da mutane wanda ke da WhatsApp TV, za ka iya musu magana cewa su ɗan sa yi ma advertising banner naka ko business naka. Idan kuma baka da shi, za ka iya biya. Nawa ne ake biyan WhatsApp TV? Highest 2000 ne su sa ma shi a abin nan status nasu. So a taƙaice kenan. Kai ma za ku iya tunanin irin wani hanya za ku bi domin ku samu client. So samun client, abun da mutane ba su ganewa shine in ka fara business farko, kar ka yi expecting cewa za ka samu client sosai. Kun gane? Ba za ka expecting cewa daga farawanka za ka samu client kuma za ka samu mutane da za su yi patronizing naka ba. Daga farko wasu ma ba za su yarda da ma kai ba, za su yi tunanin kai wannan ko dai scam ne ko makamancin haka. Amma by the time sun ga eh, business ɗin is going, irin baka yi tsaya ba, irin duk da cewa ƙila baka samun client ɗin, ka riƙa posting so da a san, ka riƙa irin sa awareness cewa eh, kana business kaza, duk wani verification kana yi ko makamancin haka. So kamin ka sani, za ka samu mutane sosai wanda za su riƙa patronizing naka. Banda wannan kuma, abu na ƙarshe da za ka yi ka samu kuɗi da wannan knowledge da kai gaining shine kai ma ka koyar. Wato ka gaya ma mutane akwai hanyar da za su koya verification, ko kuma za ka gaya musu cewa idan mutum na so ya san yanda zai yi retrieving NIN nashi ko makamancin haka ko BVN ko waya, abu dai verification ne da ake a platform ɗin nan. Kana koyarwa, maybe ka sa maybe ₦1000 ko 15 ko makamancin haka. Minti nawa zai ɗauke ka ka koya ma mutane? Maybe in ka samu kamar mutane 20 ko 50 da suke so su koya, kowannen su ka ce ya biya wa 1000 ko kuma 115 ko 500. Ka gan kai calculating nashi within one hour, 2 hours da za ka yi musu class ɗin, ka yi generating kuɗi. So a taƙaice kenan, kuma za ku iya tunanin hanya wanda za ku samu irin client domin business naku ɗin ya tafi. Kamar yadda na gaya muku, gaskiya wannan business ɗin in dai za ka sa kai sannan kuma za ka yi ƙoƙari ka dage a kan shi, ina tabbatar ma za ka iya fara samun kuɗi da shi. Saboda ba kowa ya san da shi ba, kuma ba ko ma an sani ma, wani bai ma san platform ɗin ba, bai san cewa daga platform ɗin nan ne ake irin su verification ɗin nan ba. So a taƙaice kenan. Kar ku manta ku yi liking, ku yi comment idan kuna neman maybe in ƙara muku bayani akan wani abu, sannan kuma ku yi mana sharing, ku yi subscribing. Assalamu alaikum.